Cikin ɗimbin nasarorin da wannan gwamnati ta samu, musamman ta fuskar inganta kiwon lafiyar jama'armu a wannan jiha. Wannan wata alama ce da ke nuna irin namijin ƙoƙarin da muka yi don kare al'ummarmu daga wannan cuta ta malaria, wadda ke yin lahani matuƙar gaske, musamman ga ƙananan yara da mata masu juna biyu. Bincike ya nuna a duk shekara ta Allah wannan cuta na kisa dubban mutane, musamman a nahiyarmu ta Afirka. Saboda haka a wannan yekuwar za mu ba da rigakafi ne ga yara daga uwaye mata, haka kuma yara daga wata 3 zuwa watanni 59. Wannan yekuwa za ta game dukkanin ƙananan hukumomin mulki 23 na wannan jiha. A ƙarƙashin wannan shiri mun horar da jami'ai da za su gudanar da wannan aikin rigakafi don ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu. A wannan gaɓa nake so in tunatar da al'ummarmu da cewa kakkaɓe cutar malaria fa aiki ne na kowa da kowa, ba aiki ne na gwamnati kawai ba. A saboda haka ya zama wajibi gare mu mu tsaftace ƙauyukanmu, mu tsaftace gidajenmu da kuma ɗakunanmu. Ta haka ne kawai za mu yi mu hana ba da dama ga sauro domin ya yi ƙyanƙyasa. Ta haka za mu samu lafiyar al'ummarmu cikakka. Kamar yadda aka sani, inganta kiwon lafiya na ɗaya daga cikin ƙudurori tara na wannan gwamnati a wannan jiha. Saboda haka ya zama wajibi mu yi duk abin da ya kamata mu tabbatar da cewa al'ummarmu sun samu cikakken lafiya a wannan jiha. A nan ina kira ga al'ummarmu su ci gaba da ba da goyon baya don inganta kiwon lafiya. Haka ma a ba da goyon baya ga jami'ai da za su gudanar da wannan shiri na rigakafin cutar malaria. A ƙarshe ina godiya ga abokan hulɗarmu na cikin gida da kuma na waje da dukkanin goyon bayan da suke ba mu, musamman ƙungiyar Malaria Custodian da dukkanin ilahirin masu hannu a wannan lamari. Da wannan nake so in ƙaddamar da wannan shiri don amfanin al'ummarmu. Na gode ƙwarai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.